No, 18 in number. 20. Duk ya ba outside. So waɗannan mutane a taƙaice su ne ake kira mutanen da ake fataucinsu zuwa ƙasashen duniya ta hanyar da bata dace ba. Amma Allah da ikonsa ma'aikatanmu sun samu damar cafke su, shi yasa muka gayyace ku yanzu don ku zo ku gani ku shaida duniya ga irin aikace-aikacen da muke yi, kuma muna fata mutane za su yi la'akari da irin wannan muguwar ɗabi'a. Ɗabi'a ce wadda tana kawo mai hatsarin gaske. Duk wanda zai bar ƙasarsa ba tare da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba, to yana cikin bala'i. Dan ƙasar da za ka shiga, ka shiga ba bisa ƙa'ida ba, ka karya musu dokokin ƙasarsu, za su iya kama ka su ɗaure ka, su maka hukunci. Amma sai ka ga kullum ana yaudarar su akan su zo za a kai su a ba su aiki. Bayan ƙarya ne, ba wani aiki da za a ba, za a je a bautar da su ne. Kullum ana faɗakar da jama'a su guji irin wannan ɗabi'a, amma har kullum ana samun ɓata garin mutane don saboda aƙidan neman abin duniya su sa wa'annan yaran a cikin mugun yanayi. To saboda haka mu kullum ba za mu fasa aikin da aka ɗora mana, gwamnatin tarayya ta ɗora mana ba. In mun ji labari ko mun gani, za mu tare, za mu kama, za mu yi abin da hukuma doka ta ba mu iko mu yi. A taƙaice abin da ya faru ke.